Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wata matashiya a garin Kano ta yi wa ƙawarta yankan rago. Jarumin masana'antar Kannywood Adam Zango ya fito ya yi bayani dalla-dalla game da rikicinsu da 'yarsa a cikin masana'antar, wato Ummi Rahab. Wata matashiya ta yi wa ƙawarta yankan rago wadda ake kiranta da suna Bahijja. Al'amarin dai ya faru ne a unguwar Maidile da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kumbotso a cikin birnin jihar Kano. Wannan al'amari ya faru ne bayan rigima ta kaure a tsakaninsu a daren ranar Alhamis. Gidan Rediyon Freedom sun rawaito cewa ita wannan matashiya ita ce ta fara ambatar Bahijjan da sunan karuwa, yayin da Bahijjan ta mayar mata da martani. Daga nan ne sai rigima ta ɓarke a tsakaninsu. Daga bisani ita wannan matashiya da ta aikata kisan kai ta ɗauki wuƙa ta bi ta har cikin gida inda ta yi mata yankan rago. Duk da yunƙurin kai Bahijja asibiti da aka yi, amma ina, rai ya yi halinsa. To Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata ya sa ta huta. Da yawan mutane dai sun san Ummi Rahab ne ta hannun jarumi Adam Zango, kafin daga bisani dangantaka ta yi tsamari, wanda har kawo yanzu mutane na ta tantama game da abin da ya haddasa wannan rikici. To sai dai jarumi Adam Zango ya fito ya yi bayani a wata fira da ya yi da masoyansa, musamman akan abin da ya sa ya cire Ummi Rahab ɗin daga cikin fim ɗinsa na Farin Wata Sha Kallo.
Salamu alaikum masu kallo da masu saurare, sunana da Zango kamar yadda kuka sani. A Farin Wata Sha Kallo, duk tambayar da za a yi min, a yi min akan Farin Wata Sha Kallo. Saboda gobe za mu ci gaba da haska muku Farin Wata Sha Kallo a cikin tasha ta mai suna Adam Zango Official da ke YouTube channel. Don haka a kasa a tsare, wanda kuma yake da tambaya abin da ya shafi Farin Wata, please, please, I beg you guys, duk wanda zai mun tambaya ya mun tambaya kan Farin Wata, babu personal tambaya for today. Promotion nake na Farin Wata. Gobe da misalin ƙarfe 8 na dare za mu sakar muku Farin Wata Sha Kallo episode 11. Kada ku manta, ƙarfe 8 na dare. Ku katsa ku tsare. Wanda yake tambaya zai iya kira na video, zan yi amsa, ko kuma ya rubuta zan ba da amsa. Amma mutanen da yawa kun sani, so dole zan riƙa bi ɗaya bayan ɗaya, wanda na gani in ba da amsa, wanda ban gani ba sai ya haƙuri. Aha, first of all, MB General ya ce the general Z yar mama ta ce ba masu, to masu so suna da yawa. Allah ya taimaka, a je a kalli wanda ake so. D-boy Halifa, wallahi Zango duk Kannywood kai kaɗai ne. Allahu akbar, wani ya ƙi ka sai wani ya so ka. A gafarce mu. Masha Allah, godiya. Okay, sorry, wani ya kira amma ban gani da wuri ba, ya wuce. Real Bilkisu Adam, babana ne. My daughter, barka da yamma, ko in ce barka da dare. Real Ahmad Zango, barkan ku dai. Zi yar mama ta ce tsokana ne, ni ma na isa, to babu komai. Official Khadija Ibrahim, please ina son ka sani ni ma kina ƙaunata, ni ma ina ƙauna ki. Farin Wata Sha Kallo gobe ƙarfe 8, kada ku manta. Alright, request Ruki.
Muna da masoya unguwa. Makoci ne wallahi. Makoci nan mai gidan nan ne.
Okay.
Shi ne ce yana sai in gaisa, ku gaisa da shi.
A da ka bashi ya zo ai.
Ai na kana interview ne, ba ni son katse ka. Ya ce in ya fito sallah zai zo tsaya ku gaisa.
Okay, ba damuwa. Gobe in Allah ya da misalin ƙarfe 8 za ku kalla Farin Wata Sha Kallo da c episode 11. Sunusi Uthman, amma yarinyar nan kam wacce ce a ciki? 'Yan matan suna da yawa ai. Official Khadija Ibrahim, ka sa ni please a series din Farin Wata. Ba damuwa. Idan Allah ya yi kina da abinci za a kira ki wata rana. Ina maka fatan alkhairi Rahama, ina amsawa.